Komin kuɗinka yanzu baka jin daɗin kuɗin. Shi ne abin da ake magana. Ka zo an cinye abinci an gama. Duk abin da ka sani yanzu ba za ka ji daɗinsa ba. Mai mulki baya jin daɗi, talaka baya jin daɗi, malami baya jin daɗi, almajirinsa baya jin daɗi, jahili baya jin daɗi. Da ne kamar yanzu ƙarfe wani abu haka, ƙarfe 4 misali. Wallahi da shekarunmu mun sani, ba wai wani daɗewa aka yi ba. Idan ka bi garin nan kana zagaya shi da yamma kamar irin yanzu, duk shahararrun 'yan kasuwa za ka same su sun shimfiɗa taburma a ƙofar gida da irin tuma ƙasa nan, ana shan shayi da yamma. Ka gaya mun mai kuɗin da zai fito yanzu. Mai jin daɗin da ake? Babu kwanciyar hankali. To mai jin daɗin? Da ce maka ake fan 100 siraɗin yaro, saboda baka isa ka tsallaka shi ba. Yanzu ko fan 100 ai siraɗin wanda yake ciki ne ma bai fito ba tukunna. Ko? To amma ina jin daɗin? Kana da sama da fan 100 amma baka da kwanciyar hankali, baka da jin daɗi. Dan haka wallahi ko kun ki ko mun so ko mun so, mun zo ƙarshen duniya kuma ba za mu ji daɗi ba. Ba abin da ya rage maka illa ka bautata ma Allah. Ba magana za ka ji daɗi kar ma ka fara. Ko ba ka ba? Kun fito kuna cewa sojoji kuke so. Wa ya gaya maka soja ke zo adalci zai ma? Wa ya gaya maka? Kuma kana gayyato Rasha, wa ya gaya maka in Rasha ta zo daɗi za ka ji? Ina kake da tabbaci a gurin Allah? Ba ka da shi wallahi, shirme ne kawai. Dan haka abin da ya fi dace maka shine ka koma wajen Allah. Da ma cewa kai Allah muke so, da ya fi maka sauƙi. Ka ce Allah muke so, ba soja ba. Ko kai me ka gani yanzu? Kai magana. Kai magana, mu kuma in ka ce soja kake so, mu ce Allah ya haɗa ka da sojan. Ba shi ba ne? Saboda haka Allah ya kamata ka kira. Shi yasa mutane sun ruɗe, ba su san me suke ba. Kullum sai ga hankali ya bata. Wallahi da kanka kake jawo ma kanka musifa. Rashin ba su suka je suka samu wata ƙasa ba, wannan Ukraine suka je suka shiga. To su ne za ka je kana gayyato su? Me za su maka? Illa kawai su zo su azabtar da kai har in sun zo din. Kuma yanzu ka ƙara sawa cewa ma Amerika kuma ta sa ma ƙasar nan idanu. Ka ƙaro wannan. Saboda Amerika ba ta shiri da Rasha. Yanzu kenan ma ashe ku abin nan ne. Yanzu kun gayyato su ne su sake ma saka muku idanu akan bala'in bashin da kuke ciki. Kaga ba hankali a ciki. Ko ba haka ba ne? So, a yi a hankali. Wannan addinin ne, malaman addinin ne da kuke ta zagi, su ne suke da mafita. Ko ba ka so wallahi. Yawwa, ko ba ka so, ita ce gaskiyar magana. Na'am. Walam taqumul qiyama. Mala ya ce duk da shekara 1400 har yanzu alkiyama ba ta tsaya ba. Dalla haza, ya ce wannan yana nuni ala anna dunya tawilatul amad. Yace yana nuna maka cewa lalle duniya tana da tsawon zamani, ba za ta kare da wuri ba. An gane? Walakin ma yuqaddiruhu ba'd al-geologists. Yace sai dai sashin abin da 'yan geologists suke kaddarawa suke faɗa min umri duniya, cewa wai duniya tana da shekara kaza a yanzu. Yace almadi, abin da ya wuce a baya, bi malayin, da shekaru miliyoyi da suke faɗa. Mala ya ce fa haza kharas, wannan ƙarya ce. Waye geology a nan? Ko babu? Ba geology ko zai kare kansu, don mala ya ce ƙarya kuke. Malam Haruna, haka littafin kai faɗa ko? Ba ni ne na faɗa ba ko? Waye wani mai Riyadu Salihin ko? Yawa, kai ma haka na kai faɗa? Fa haza kharas. Qutila al-kharrasun, ya ce kharas. Yace wannan ƙarya ne. Zo ka ce mana wai duniya ta yi shekara kaza. Yace fa haza kharas.
Gane? Kuma za ka ɗauki kharas da aka ce kutilar kharasu, yana ɗaukan ƙirƙira, wato ƙirƙire-ƙirƙiren ku ne kawai, in bai ce ƙarya ne kai tsaye ba. To idan ƙirƙira ce, ya ce la yusaddaq wa la yukazzab, ba a cewa ƙarya, ba a cewa gaskiya. To me sunan wannan abu? Ba ƙarya ba ne, ba gaskiya ba ne, me sunansa? A ina wa ma za ba da haƙi ne ko illa dalal, ba wani abu bayan gaskiya. Ya ce kamar yadda Malik yake cewa, ya ce abu biyu ne, immal haq wa immal kadhib, in ma dai gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. Na'am, to amma dai ya dan musu kariya ne bayan da ya gwangwaje su, sai ya dan sassauta musu karam, saboda ko za su samu su dan miƙe kafa. Fa huwa ka akhbari bani Isra'il, ya ce wannan yana kama da labarin Banu Isra'il, li'annahu laysa ladaina ilmun min kitabillahi aw sunnati rasuli, ya ce domin ba mu da wani ilmi a wajenmu na littafin Allah wanda ya tabbatar da haka, ko sunnar Manzon Allah ta tabbatar da haka, fi miqdari ma madha min duniya, cikin abin da ya wuce na gwargwadon dadewar duniya, a cikin abin da ya wuce a rayuwarta, wala fi miqdari ma baqa minha, kuma ba mu da ma'aunin da za mu iya gwada, ba mu da wannan ilimin a littafin Allah ko a sunnar Manzon Allah, wani abin da zai iya nuna mana gwargwadon abin da duniya ta rage ta tashi, ala wajhi tahdid, a bisa fiskar tantancewa. Akwai shi? Babu shi. Wa inna ma huwa kama daraba annabi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-amsal, kawai a bar al'amarin kamar yadda annabi ya buga wannan misalin. An gane? Wa shay'u alladhi laysa alayhi dalilun, duk kuma abin da ya zamanto ba shi da dalili min kitab, daga littafin Allah, wala sunna, kuma ba shi da dalili daga sunnar Manzon Allah, wa huwa min akhbari ma madha, to yana daga cikin labarbarun kawai da suka wuce. Wa innahu laysa maqbulan, ba zai zamanto karbabbe ba. Wa innama yanqasimu ila salasati aqsam. To fa gashi lokaci kuma yana zuwa mana, gashi lokaci ya zo wanda ya kamata a ce waɗannan abubuwa guda uku mun san su ko mun ji su. Tashi za a yi? To jama'a, an ce a tashi, sai ku yi haƙuri kenan, sai wani darasin a ji ko? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم يسر أمورنا ولا تؤسر علينا يا حي يا قيوم. اللهم أنزل الأمن والسلامة على ولايتنا خاصة وعلى نيجيريا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أخرجنا من ظلم الظالمين. اللهم أخرجنا من ظلم الظالمين. اللهم أخرجنا من ظلم الظالمين. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.